An wulaƙanta G-Fresh da Sadiya Haruna a gurin bikin Aisha Humaira. Wata sabuwar magana ta fito ta kuma karaɗe ko'ina a kafafen sadarwa na zamani kan cewa G-Fresh da tsohuwar matarsa wato Sadiya Haruna sun ga ta kansu a gurin bikin Aisha Humaira, inda aka disga su, aka tozarta su, aka wulaƙanta su, kamar inda jama'a da dama ke ta faɗan hakan a kafafen sadarwa na zamani.
Tabarakallah, masha Allah. Allah ya sa kin yi kenan uwar mu. Allah ya baki yara masu tausayin ki. Yanda kika lura da mu, Allah ya duba mana ki.
Taron shehi wa ya bashi mota, an yi taron wani wa ya bashi mota, amma saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka baiwa Aisha tukuncin mota.
Batun bikin Aisha Humaira dai da Rarara kusan a iya cewa kowa ya san maganar, wanda aka shammaci mutane aka ɗaura auren a cikin bazata ba tare da kowa ya sani ba. Daga bisani Aisha Humairan ta fito ta faɗa cewa su kansu wato ita da Rararan ba su da masaniya akan ɗaurin auren. Kawai an je tambayar aure ne, daga nan sai iyaye suka ce ai tunda an riga an zo kawai a tsaya a ɗaura aure. Shine kawai a nan iyaye suka tsaya suka ɗaura auren. To a lokacin da an ɗaura auren ne kawai ba tare da wani shagalin biki ba, sai a wannan lokacin aka fara shan shagalin bikin, wato a jihar Borno, Maiduguri, garin su Aisha Humairan. A gurin bikin ne kuma aka gaito jama'a da dama, mawaƙa, 'yan fim, 'yan TikTok da sauransu, wanda aka sha shagali sosai da sosai, aka nishaɗantu iya nishaɗantuwa. Kar mu ja ku da nisa, daga cikin waɗanda aka gayyata suka halarci wannan biki akwai G-Fresh da tsohuwar matarsa wato Sadiya Haruna. Sai dai dukkansu wato G-Fresh da Sadiya Haruna, jama'a da dama na ganin cewa an wulaƙanta su a gurin bikin.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an disga G-Fresh fa a wajen auren shagalin bikin Aisha Humaira da Rarara wajen bikin kamu, inda a wannan waje ne fa G-Fresh ya ƙoƙarin ya tsokani Halima Atete, Samira Ahmad da kuma Aisha Tsamiya da salansa na barkwanci, wanda a nan ne fa suka share shi ko kula shi ma ba su yi ba, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok. Wanda wannan barkwanci na G-Fresh dai da ya fara tsokanar Halima Atete yana ce mata loman tuwo, da kuma Aisha Tsamiya yana musu wani irin kira da Samir Ahmad ne fa har ta kai ta kawo aka kashe masa mic ɗin nasa ba ɗungurungun domin ya daina yi musu wannan barkwanci a wannan waje. Kowa da ya san cewa G-Fresh duk inda ya je sai ya wannan barkwancin nasa. To a halin yanzu fa G-Fresh ya saba namba, domin kuwa waɗannan mata na Kannywood, Halima Atete, Samira Ahmad da kuma Aisha Tsamiya, an yi ittifaki babu wanda ya kai su aji da class a masana'antar, wanda ba sa juran irin wani harkar reni da sauransu, wanda hakan ne fa ta jawo cece kuce ko kula G-Fresh din ma basu ba, basu ma kalli inda yake ba. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Samira tare da Tsamiya, tare da Tsamiya. Sannan kuma ga Halima Churches, Halima Loma Tuwo, Halima Atete. Ina matata? Kai mata, ya kuga matata? Ya kuga mata?
To a nan dai kamar yadda kuka gani, G-Fresh yana ta ƙoƙarin ya saka Halima Atete da Aisha Tsamiya da Samira Ahmad dariya, sai dai dukkansu sun yi kunnen uwar shegu, sun yi watsi da barkwancinsa. Hirarsu ma su kawai suke yi, tamkar ba san Allah ya halicce shi a gurin ba, tamkar ba san ma yana gurin ba, kuma tamkar ba san a kansu yake magana ba.
Wannan bidiyon da kuka ga na fito zan yi shi ne akan G-Fresh Al-Amin. Abinda Halima Atete ta yi masa da Aisha Tsamiya. Kai G-Fresh na gillawa ne, idan ka ga mace tana saurara ka gillice. Su kuma inan mata ne masu capacity, masu aji, tsofaffin mata na Kannywood. Kai kuma ka saba mu'amala da mata gillawa wanda suka saba baza guri akan sari da farashi, suna cin zarafin aure, suna wulaƙanta maza, suna cin zarafin maza, suna cewa maza yan luwaɗi, suna wulaƙanta maza, suna tozarta mata, suna ƙoƙarin fitar da tsiraicinsu. Kai nasu ne.
To akan wannan wallafa dai sai muka ce bari mu je mu duba gurin bayyana ra'ayoyi wato gurin comment domin mu ga abin da mutane ke faɗa. Ga kaɗan daga ciki inda wani mai suna Khalidu ya ce, "Dan Allah wanda ya ji farin ciki ya yi min like." Sai Khalidu ya ƙyalƙyala dariya. Shi ma wani mai suna Shamsun 001 cewa ya yi, "Dan Allah wanda ya ji daɗin hakan ya yi min like." Wani shafi kuma mai suna Makeup Artist in Katsina suka ce, Ya ɗauka su Sayyada ne, sai kuma aka sa dariya. Wata kuma mai suna Ashmok a ra'ayinta ta ce, ba irin su Rashida da Teemah Makamashi ba ne, wannan sun san darajar kansu da aurensu. Allah ka kashe mu a gidan mazajenmu da mutuncinmu. Allah ka bani haihuwa da ni da masu so. Wani shafi suka ƙyalƙyale da dariya suka ce, Justice for G-Fresh. Ummira ita kuma ta ce, ya ruɗe, ya ce ina matata, sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Fatima Hamisu ta ce, sai ya wayance da ina matata, Allah ya shirya. Daga ƙarshe a cikin ra'ayoyin mutanen da za mu kawo, wata mai suna Mila Tutu ta ce, ai babu ballagaza irin matar shi. Duk yadda aka yi ita ma jahilar ce kamar shi, ta fito sai wani daɗi take ji, ita a dole ga matar celebrity. Husaina Sani Ahmad ita kuma ta ce, wannan shine daidai, mata da aurensu ya zubar musu da mutunci. Haka dai jama'a ke ta bayyana ra'ayoyinsu akan wannan wallafa, kuma kusan kowa na nuna jin daɗinsa akan abin da aka yi wa G-Fresh ɗin. Sai ita ma kuma Sadiya Haruna, wato tsohuwar matar G-Fresh, wadda ita ma wasu ke ganin cewa an diska ta, an wulaƙanta ta a gurin bikin. Ita dai Sadiya Haruna, abin da ya sa jama'a ke cewa an wulaƙanta ta a gurin bikin Aisha Humaira shine ita Sadiya ta zauna ne a gurin da Halima Atete da Aisha Tsamiya da Samira Ahmad suke a zaune. Amma sai Aisha Tsamiya da Halima Atete suke yin kamar sun ware Sadiya Haruna a gefe, har suke wa juna raɗa a kunne, waccan ta yi waccan magana a kunne, waccan ma ta yi waccan magana a kunne. Wannan da kuke gani shine bidiyon da aka yi a gurin bikin Aisha Humairan, wanda za ku ga daga ɓangaren hagu Sadiya Haruna ce a farko, sai Aisha Tsamiya, sai Halima Atete, sai kuma Samira Ahmad. To ana zargin a cikin bidiyon Halima Atete da Aisha Tsamiya sun ware Sadiya Haruna a gefe guda. To amma abin lura a nan shine ai ba iya Sadiya Haruna suka ware a gefe ba, ita ma Samira Ahmad sun ware ta a gefe. To akan wannan dai wasu na zargin cewa wata magana da Sadiya Haruna ta taɓa yi a baya, wato akan Aisha Tsamiya, wadda take cewa auren Aisha Tsamiya ya mutu, alhalin kuma auren yana nan bai mutu ba. To wasu na zargin cewa wannan ne yasa Aisha Tsamiya take a fusace da Sadiya Haruna, bata sakar mata da jiki ba, ba kuma ta sakar mata da fuska ba.
Na ji wasu suna cewa wai Sadiya Haruna tana warin kifi, shi yasa Aisha Tsamiya ba ta so ta haɗa jiki da ita. Kariya ne, ba wani warin kifi da take yi. Kariya ne. Ko kun manta ne lasiya ai Sadiya Haruna ita ta fara cewa an saki Aisha Tsamiya, shi yasa yau ita kuma ba ta so ta haɗa jiki da ita, bata bata fuska ba. Amma ba wani warin kifi da Sadiya take yi.
Ku masu jin tausayin Sadiya Haruna, wayyo ta bani tausayi. Su Aisha Tsamiya sun ƙyale ta da Atete sun ƙyale, to sai su jawo ta. Mutum ya zama dan baki dan dumi, komi waɗi ba a tambaye ka ba. Da Aisha Tsamiya ta tashi aure nan, wa mun san mijinta har yau, mun san me ya raba su, mun san ya ta yi zaman gidan aurenta, ta hito ta yi exposing kanta, ta hito ta ce muna ga yadda take rayuwarta, ga yadda take wanka, ga yadda take kashi, ga yadda take me. Bata hito ba sai ke Sadiya yar baki kina ma maganar ki, maganar da ma bata shahi kowa ba, rayuwanki ne ke kike yi kawai kika tsumbulo suna Aisha Tsamiya, a ita ma aurenta ya mutu. Me ta tambaye ki, ta ce ki zo ki waɗi. Babu wanda aka taba jin labari wurin shi har aka gama rumus ɗin nan sai ke. Ai ita ma aurenta ya mutu, ai momi ne ko anti. Thank God da suka yi banza da ke, ko ni ne sai na ƙyale ki, because ba amma ce ki zo ki ce ba Sadiya kin zo kin ce ai auren wance ya mutu, to balle an ce ke kika yi choosing cewa rayuwar ki komi yana on social media. So ki ban mutanen da su suke needing privacy su, ba dole ba ne sai ka ce wani ai kaza kaza. To ke kin yi son ko me za a ji kanun labari a ji wurin ki, kin yi kowa sani, kin yi kowa iya ke me followers. I don't understand rayuwar ki, ya kamata ki girma wo.
Mutane kuna da matsala a rayuwanku, wallahi kuna da matsala. A'a. Me yasa Sadiyan ga ta tare muku ne? Kai. Wai ta je ta menene? Ta je ta to wuri ne fa aka je aka zauna aka yi lebur. To dan shikenan suna maganan su dama can ba kawai ba ne, tana Sadiya ta ce muku ita ta tuttura kai na a wurin su. Ita wancan Samira Ahmad take gefen da ba a yi da ta ba, me yasa ku ba ku yi mata magana ba, ku yi magana ta ba sai ita Sadiya kaɗai da kuka da take ta tsole muku ido. Da Allah ku saki yar matan nan ta huta haka. Haba.